Arewa maso gabashin Najeriya, wadda ta haɗa da gwamnonin Adamawa da Borno da Gombe da Taraba da Yobe da kuma gwamnan jihar Bauchi wanda ya samu wakilcin mataimakinsa. Mun yi mitin a gidan gwamnatin jihar Yobe, kuma a wannan mitin mun yi la'akari da samun haɗin kai da kuma yarjejeniya da muke da shi a tsakaninmu wanda muke shugabanci a wannan yanki na tarayyar Najeriya. Kuma wannan ƙungiya ta sake duba ginshiƙan abubuwan da suka shafi zamantakewanmu, ko muka daidaitu akan abubuwan da suke shafi junanmu, wato ma'ana jihohinmu da sauran al'ummanmu, muka tattauna a kai, wadda suka haɗa da zamantakewa da tattalin arziki da samun tsaro da kuma sauran abubuwa kamar haka. Da farko, wannan ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas ta yaba da ƙwazon da gwamnatin tarayya take yi wajen ƙara samun tsaro a wannan yanki, kuma mun ƙara daidaito, mun yi ittifaƙin cewa za mu haɗa kanmu mu kuma ba da dukkan goyon bayan da ake buƙata a dukkan matakai saboda a samu ƙarin tsaro da kuma zaman lafiya a wannan yanki. Kuma ƙungiyar ta yi la'akari da ta sabon yunƙuri da harka ta Boko Haram da kuma rashin zaman lafiya ya sake kunno kai a wannan yanki, kuma ta yi roƙo bayan ta gode da abin da sojoji suke yi da sauran hukumomin tsaro, mun kuma roƙi cewa gwamnatin tarayya a sake dubawa, a sake nazari domin a ɗauko wasu sababbin matakai da za a ɗauka domin daƙile wannan abu da yake faruwa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har na tsawon lokaci. Kuma mun yi la'akari da wannan, sannan kuma mun ga cewa idan aka haɗa yanayin neman kyakkyawan tsaro ɗin da sauran abubuwa da suka addabi jama'a wadda za su iya ƙara kawo zaman lafiya, ya fi kawai a tsaya a fuskanci hanya ta matakin yaƙi wadda ba lallai ya warware mana matsalolinmu ba, ganin cewa matsalolin ma sun taso ne saboda targaɗe da aka samu a zamantakewa na yau da gobe. Kuma wannan ƙungiya ta lura da cewa wannan yanki na arewa maso gabas yana daga cikin wanda suka fi samun matsala na taɓarɓarewar hanyoyin shiga da fita a tsakaninmu. Wannan ya daɗa shi ma ta'azzara ainihin matsalar da aka samu na tsaro. Saboda haka muna miƙa roƙonmu ga gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a cikin gaggawa su duba wannan yanayi domin wannan yanki shi ma ya amfana da matakai da gwamnatin tarayya ta ɗauka na inganta hanyoyi a wannan tarayyar ta Najeriya. Kuma mun daɗa sadaukar da kanmu a matsayinmu na gwamnoni na wannan yanki domin mu daɗa sa himma wajen sa kuɗaɗe da kuma buƙatu na gwamnati, mu la'akari na mutane da buƙatun mutane ta fannin aikin noma da kuma nemo tsaro na abinci da kuma duba yanayin muhalli da gyara muhalli da kuma ƙoƙarin sama wa yaranmu matasa hikimomi da dabaru da kuma koya musu sana'a, waɗanda muna ga in aka yi da kyau zai kawo mana sauƙi domin za su samu abubuwan yi kuma zai ƙara inganta tsaro. Kuma wannan ƙungiya ta duba ainihin gudunmawar da hukumar cigaban arewa maso gabas ta yi da kuma wanda take, musamman ganin yanzu an daɗa ƙirƙiro wasu irinta a wasu sassa daban na Najeriya. Mun ga cewa akwai buƙatar ta sake sa himma ta duba abubuwan dalilai wanda suka aka kafa ta, ya kasance ita ta sa su ta sa a gaba wajen ƙoƙarin da za ta yi domin aikin su ya inganta kuma al'umma su amfana, musamman ta fannin sufuri da kuma ilimi da kiwon lafiya da kuma ainihin sauran buƙatunmu na kayayyakin more rayuwa. Kuma mun lura da cewa makarantar da aka yi ta hukumar ba da ilimin horon lauya a Yola Tana nan domin ta gudanar da aikinta ga ɗalibanmu da suke daga nan, kuma tana da buƙatan abubuwa na more rayuwa, musamman kamar gidajen kwana da kamar ruwa da sauran kayayyakin zama da kyau a makaranta. Saboda haka mun yarda da cewa za mu taimaka domin waɗannan abubuwa su samu a wannan makaranta, kuma za mu yi a nan kusa. Sannan kuma mun sake samun fahimta bayan kasida muka karɓa daga hukumar kula da almajiri da kuma yaran da suke kangararru ba sa ma makaranta gaba ɗaya. Ganin cewa akwai su a nan, mun ɗauki matakai na neman haɗa kai da wannan hukuma sabuwa domin mu samu hanyoyi da dabaru da za mu cimma buƙatun waɗannan ɓangare na al'umma, shi ma kuma a nan kusa ba da jimawa ba. Sannan daga ƙarshe mun sake sa rana da za mu sake zama insha Allahu a watan 7, wato watan Yuli, 27 zuwa 29 a Jalingo, jihar Taraba, mai zuwa in Allah kai mu. Muna fata Allah ba mu alkhairi.
Masoya muna maraba da ku.
Ya ku jama'ar Arewa maso gabas.
Musamman al'ummar jihar Gombe da ma Najeriya. Shin kuna son sanin muhimman abubuwan da ke faruwa cikin gida Najeriya, musamman arewacin Najeriya?
To ga dama ta samu. Ku garzayo shafin Arewa Update domin samun ingantattun labarai da rahotanni da ma sashin wasanni daga sassa daban-daban.
Kama daga cikin gida Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a ko'ina kake a faɗin duniya. Kasance da wannan tasha ta Arewa Updates domin samun muhimman labarai.
Kada ku bari a baku labari. Arewa Update domin al'umma.
Maraba da ku.
Jama'a kre Borno so bayna hawara awado na sha yala lardi Nigeria dana notela din yala yala lardi din suro muskon
dielo.